A labaran na yau za ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar nan NLC ta ba wa gwamnati da kamfanin wutar lantarki wa'adin mako guda domin su soke ƙarin kuɗin wutar lantarki da suka yi a ƙasar nan. A kuma labaran na yau za ku ji yadda bankunan kasuwanci a faɗin ƙasar nan sun rufe asusun ajiyar banki kimanin miliyan 2. Daga ƙasashen ƙetare a labaran za ku ji cewa ƙasar Turkiyya za ta shiga shari'ar da Afirka ta Kudu ke yi da Isra'ila kan kisan kiyashi da take a Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum, sunana Sadiqa Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Alhamis, 2 ga watan Mayun shekarar 2024 miladiyya, wanda ya daidai da 23 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar nan NLC ta ba wa gwamnati da kamfanin wutar lantarki wa'adin makonni guda domin su soke ƙarin kuɗin da suka yi a ƙasar nan. Shugaban NLC na ƙasa, Comrade Joe Ajaero, da tawagarsa na haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikata TUC, Festus Osifo ne suka ba da wa'adin a jawabinsu na zagayowar ranar ma'aikata a Abuja a jiya Laraba. A don haka suka ce ya zama dole hukumar wutar lantarki da kamfanonin wuta su soke ƙarin kuɗin wutar. Ƙungiyoyin sun bayyana takaicinsu bisa rashin samun tsayayyar wutar lantarki a ƙasar nan, inda suka bayyana cewa hakan ya kawo koma baya ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sun kuma bayyana cewa duk ƙasar da ta gaza samar wa kanta wadatacciyar wutar lantarki da makamashi, babu makawa sai ta samu koma baya. Farashin Naira ya ragu zuwa 1,370 a jiya Laraba. Kuɗin gida ya ƙara daraja da kashi 1.98 zuwa 1,390 a ranar 30 ga watan Afrilu daga 1,419 a ranar 29 ga watan Afrilu. Faɗuwar darajar Naira yana ci gaba da haifar da ƙalubale ga kamfanoni tare da yanke zurfin riba da rushe ribar masu hannun jari. A ranar 30 ga watan Afrilun shekarar nan ne Aliko Dangote, shugaban rukunin kamfanin Dangote Industries Limited, ya ce faɗuwar darajar Naira ya haifar da babban rikici a kamfaninsa a shekarar da ta gabata. A wani labarin kuma, bankunan kasuwanci a ƙasar nan sun rufe asusun ajiyar banki kimanin miliyan 2 a cikin farkon shekarar nan ta 2024 domin tsaftace bayanai da kuma bin umarnin da aka tsara kan danganta asusun banki da lambar shaidar ƙasa wato NIN. Wannan na ƙunshe ne a cikin wani rahoto da hukumar kula da hada-hadar kuɗi ta ƙasar nan ta fitar, wanda kuma ya nuna cewa adadin asusun ajiyar bankin da baya aiki a duk wata ya ƙaru da miliyan 4 ko kashi 2.0 zuwa miliyan 19.7 a watan Maris ɗin shekarar nan ta 2024 daga miliyan 19.3 a watan da ya gabata. Idan za a iya tuna, a shekarar 2023 a watan Disamba ne CBN ya bayar da umarni ga dukkan bankunan kasuwanci na ƙasar nan da su taƙaita asusu na tiya ɗaya ba tare da ingantaccen lambar tantancewa ta biometric BVN da National Identity Number wato NIN, waɗanda ba a haɗe su ba har izuwa ranar Alhamis 1 ga watan Maris shekarar 2024. Bisa ƙididdigar da NIBSS ta yi kan adadin masu rajistar BVN a ƙasar nan, miliyan 61.6 ne ke da BVN a watan Afrilun shekarar 2024. A wani labarin kuma, gwamnatin jihar Bauchi haɗin gwiwa da Bankin Duniya sun yi aikin samar da ruwan sha a jihar Bauchi, inda suka kashe kimanin naira biliyan 23 da miliyan 500 a cikin watan Mayun shekarar 2022, kimanin shekara 2 da suka gabata. Ayyukan da suka gudanar sun haɗar da faɗaɗa hanyoyin rarraba ruwa a birnin Bauchi da gyara matatar ruwa da madatsar ruwan da kuma inganta bututun rarraba ruwan zuwa gidajen jama'a da sauransu. Sai ga shi ana samun matsalar ƙarancin ruwan sha a cikin garin Bauchi. Magidanta da dama sun koka kan batun, inda suka bayyana lamarin ƙarancin ruwa ya dawo, inda 'yan garuwa suke sayarwa al'umma jarka ɗaya akan ₦100 ko fiye da haka, gwargwadon nisan inda za su kai ruwan ko daga inda suka ɗauko shi. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A wasan farko na zagayen dab da na ƙarshe na gasar cin kofin zakarun Turai tsakanin Paris Saint-Germain da kuma Borussia Dortmund, za mu ga yadda wasan ya ƙare 1-0, wato Paris Saint-Germain ta samu matsala inda aka mata ciɗi mai ban haushi. Borussia Dortmund dai ta ci ƙwallonta ne ta hannun Füllkrug, wato hakan na nufin cewa a halin yanzu ita Dortmund ɗin ta fi Paris Saint-Germain damarmakin hayewa zuwa mataki na gaba, duk da cewa abin kamar mace mai ciki ce, dole sai an jira a ga me za ta haifa a wani mako mai zuwa, inda za a fafata a ranar Talata Kafin a fafata tsakanin Real Madrid da Bayern Munich, za a iya gane cewa ga wanda zai je mataki na ƙarshe domin a fafata a ga wa zai ɗauki kofin a birnin London a filin wasa na Wembley. Allah kai mu mako mai zuwa.
To madalla, a gaida Malam Sabi'u. Da ƙasashen ƙetare, Turkiyya za ta shiga shari'ar da Afirka ta Kudu ke yi da Isra'ila kan kisan kiyashin da ake yi a Gaza. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya sanar da matakin Turkiyya na haɗa kai da Afirka ta Kudu domin ci gaba da ƙalubalantar Isra'ila a gaban Kotun Duniya kan batun kisan kiyashin Isra'ila. Fidan ya bayyana cewa a lokacin tattaunawarsa ta diflomasiyya da ƙasashen da suka amince da Falasɗinu a matsayin ƙasa, daga ciki har da Ƙungiyar Haɗin Kan Ƙasashen Musulmi da ta Tarayyar Ƙasashen Larabawa, wasu daga cikin ƙasashen sun nuna shirinsu na ɗaukar matsaya dangane da batun. A yayin da ake sa ran samun ci gaba a shari'ar da ake yi a gaban Kotun Duniya, Fidan ya jaddada irin ƙoƙarin da Turkiyya ta jima tana yi domin shiryawa wannan mataki. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin in sallama da ku ga bitan muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar nan NLC ta ba wa gwamnati da kamfanin wutar lantarki wa'adin mako guda domin su soke ƙarin kuɗin wutar lantarki da suka yi a ƙasar nan. A kuma labaran na yau kun ji cewa bankunan kasuwanci a faɗin ƙasar nan sun rufe asusun ajiyar banki kimanin miliyan 2. Daga ƙasashen ƙetare, a labaran na yau kun ji cewa ƙasar Turkiyya za ta shiga shari'ar da Afirka ta Kudu ke yi da Isra'ila kan kisan kiyashi da take yi a Gaza. Ƙarshen labaran duniyar kenan.